Muna godiya ga Allah, godiya mai yawa da rahama shi da jin ƙanshi da ya sanya muka gama hidimar sallar idin layya na wannan shekarar lafiya. Allah, mun gode maka. Muna fata abinda muka yi na ayyukan ibada a cikin wannan lokaci na sallah, Allah shi karɓa. Allah shi sanya mu cikin waɗanda yake yi marahama shi da jin ƙanshi. Kuma abinda muka tasa gaba, Allah shi taimaka mana. Allah shi ɗora mu akan daidai. Inda ba mu yi daidai ba, Allah subhanahu wa ta'ala ka gyara mana cikin sauƙi. Inda muke yin daidai, Allah ka taimaka mana, Allah ka ba mu juriya akan wannan aiki na da'awa, Allah ka taimake mu. Mun dawo hutun sallah, sallar layya a yau, in Allah ya yarda kuma za mu ci gaba da karatu yadda muka saba da izinin Allah. Muna neman taimakon Allah. In Allah ya yarda za mu ci gaba akan aya ta 80 daidai cikin suratul Baqara, shafin tafsir na 16, Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an na Malam Abubakar Mahmudu Gumi, Allah shi gafarta mashi. Malam, za ka karanta mana aya ta 81, wa qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون.
Wannan magana ce ta Bani Isra'ila ko Banu Isra'ila waɗanda Annabi Musa alaihi salam ya taimake su, su kuma suka maida mai da rashin daidai. Allah ya ce wa ƙalu, kuma sun ce, lamma au'adahum an-nabiyyun nara, yayin da annabin Allah ya yi masu wa'adi cewa wuta za ta shafe su idan ba su bauta ma Allah ba. Sai suka ce lan tamassana nar, wuta ba za ta taɓa shafan mu ba. Sun yi amfani da harafin lan na korewa ta gaba ɗaya dindindin. Lan tamassana nar, lan tusibana nar, wuta ba za ta taɓa samun mu, tusibana nar illa ayyaman ma'dud, sai wasu ‘yan kwanuka ƙididdigaggu, ƙalilatin ‘yan kaɗan, 40 yawman, kwana 40, muddata ibadatahum ibadata aba'ihimul ijla, gwargwadon lokacin da kwanukan da ubanninsu suka bauta ma ɗan maraƙi. Sun mata zulu, sannan wannan azaba ta gushe. Su suna ganin wuta za ta shafe su daidai kwana 40 kaɗai wanda iyayensu suka bauta ma ɗan maraƙi. Allah ya ce qul lahum ya Muhammad, ka gaya masu ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, takhastum inda Allahi ahada, shin kun riƙi wani alƙawari ne tsakaninku da Allah, misaqan minhu bizalika, wani alƙawari ne tsakaninku da Allah cewa wuta ba za ta shafe ku ba sai kwana 40? In dai kun riƙa, falan yukhlifa Allahu wa'ada ahda, Allah bai saba alƙawarin shi. Aila ba su riƙi ba wani alƙawari tsakaninsu da Allah. Am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Allah ya ce ko kuma kuna faɗar abin da ba ku sani ba ne dangane da Allah, kuna kira ne kawai. Bal taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, kuna faɗar abin da ba ku sani ba ne kuna dangantawa ga Allah. Da kun san Allah sani na haƙiƙa, da ba ku faɗi wannan maganar da kuke faɗa ba. Allah Maɗaukaki ya sake ce masu bala.
بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئاته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Bala, haka yake, tamassakumun nar, wuta za ta shafe ku, wa takliduna fiha, kuma har ma ku dawwama cikin wuta ɗin.
Man kasaba sayyi'atan, wanda duk ya aikata mummunan aiki shine shirka, ya aikata shirka, wa hatat bihi khati'atuhu, kuma wannan laifi na shirka ya kewaye shi, ya nuce ciki, bil ifral afradi, ko ka sanya ifradi, ka sanya ainihin mufradi, ka ce khati'atuhu, wal jam'i, ko ka ce khati'atuhu kamar yadda malam ya karanta. Istawalat alaihi, ainihin zunubi ya rufe shi baki ɗaya. Wanda duk yayi wannan, wa ahada qad bihi min kulli janibin, zunubi ya tarbe shi ta kowane ɓangare, bi an mata mushrikan, ya mutu yana mushriki. Allah ce fa ulaika ashabun nar, to waɗannan su ne ƴan wuta, ba wata makawa sai sun shiga wuta waɗannan. Duk wanda ya mutu yana mushriki dan wuta ne, ba mai iya hana ya shiga wuta. Hum fiha khaliduna, kuma suna masu dawwama a ciki. In sun shiga wuta ba su ainihin hita. Shi ya sanya kullun ka yi ƙoƙari ka tsare aƙidarka ta musulunci, ka tsare milla ta ainihin hanifiyya, ta rabuwa da komai da komawa ga Allah. Kada duniya ta ruɗa ka, kada rikici na duniya ya ruɗa ka, ka tsaya ka riƙe tauhidi. In ka riƙe tauhidi ka mutu da shi, talauci ba illa ba ce wurinka. Talauci ba ƙasƙanci ba ne in ka riƙe tauhidi ka mutu da shi. Duk yadda kake cikin wadata, in ka mutu babu tauhidi ka yi asara, za ka tashi cikin nadama da ba ta da amfani. Domin mutum zai tashi cikin ‘yan wuta. Sallah da kuke gani ana ma mutane, shari'a ce ake ma mutane sallah. Musulunci ne ya ce a yi ma mutane sallah. Amma in mutum ya mutu mushriki, sallah ba ta yi mai amfanin komai wanda za a yi mai in ya mutu. Kai ne da kanka za ka gyara kanka da kanka. In ka shiga wuta, za ka shiga wuta ne da kanka, kai ka shigar da kanka wuta da kanka, ba wanda ya shigar da kai. Mun gani kuma mun ji annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Abin da yasa nace mun gani, mun karanta ga Alqur'ani. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yayi ma Abdullahi bin Ubay bin Salul sallah, amma Allah subhanahu wa ta'ala ya kwabe shi daga yin irin wannan sallah din. Kuma Allah ya nuna wannan sallah ba ta yi mai amfanin komi, kuma Allah ya nuna irin wannan mutanen ba a yi masa sallah. Saboda haka nan in ka zama ba mutumin kirki ba ne, munafiki ne kai. In ka zama ba mutumin kirki ba ne, mushriki ne kai. In ka zama aqidar ka ta karye, ba ta da amfani, ba musulunci kake yi ba, ƙarya kake yi. Duk yadda mutane za su taru akan ka su yi maka sallah, ba ta amfanin komai tunda mushriki ne kai. Sallah tana amfani ne ga mutum wanda yake musulmi mumini, amma yana da matsaloli na laifuka. Amma da zaran an ce mu imanin ya kore, musuluncin ya hita daga mutum, kahuri dan an mai sallah ba ta da amfani. Minahiki wanda yake da minahicin da har ya sanya ya zama ainihin a musulunci ya zama ainihin wanda ba musulmi ba, to shi wannan ansa sunan musulunci bai amfana mai komai. Allah subhanahu wa ta'ala ya sake cewa:
والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Wallazina amanu wa amilus salihati, waɗanda suka yi imani kuma suka aikata ayyukan ƙwarai, ula'ika ashabul janna, waɗannan su ne ‘yan aljanna. In sun shiga aljanna kuma Allah ya ce hum fiha khalidun, suna masu dawwama a cikin aljanna ɗin. Wannan yana karantar da mu imani da aikin ƙwarai tare suke tafiya. Kada ka ce kai mai imani ne amma ayyukanka ba na imani ba, ayyukanka gaba ɗaya na ‘yan wuta ne a zahiri, kuma ka ce kai mai imani ne. Ba a yin wannan. Dole ne aiki ya tafi tare da imani, imani ya tafi tare da aiki. Shi sa Allah ke cewa amanu wa amilus salihati la'ika ashabul jannati hum fiha khalidun. Waɗannan su ne ‘yan aljanna, suna masu dawwama a cikin aljanna. Allah Maɗaukaki ya sake cewa uzkuru ayyuhal mu'minun.
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Wannan aya ta 83 tana fassara aya ta 82.
82, Allah ya ce amanu wa amilus salihati, yana daga cikin a'malis salihat. Sai Allah Maɗaukaki ya ce wa iz akhadna mithaqa bani isra'ila uzkuru ayyuhal mu'minun, ku tuna ya ku mu'minai, liyaqta tam'ukum fi imanil yahud, domin kwaɗayinku ya yanke cewa Yahudawa ba za su taɓa yin imani ba. Allah ya ce iz akhadna mithaqa bani isra'ila, yayin da muka riƙe alƙawarin ɗiyan bani Isra'ila fi taurata, a cikin at-taura, wa qulna lahum, muka ce masu, la ta'budu illa Allah, kada ku bauta ma kowa sai Allah. Wannan kenan, kada ku sake ku bauta ma kowa sai Allah. Khabarin bi ma'anan nahyi, khabar ne amma yana da ma'ana hani, an hana ku ku bauta ma kowa sai Allah. Wa quri ala ta'budu wa bil walidaini ihsana, sannan kuma ahsinu, ku kyautata, bil walidaini, ga iyaye, uwa da uba su ne walidaini, ihsanan kyautata, birran, ku yi da'a gare su. Kun ga wannan yana daga cikin al'amal salih, birrul walidaini, bin mahaifa. Kada ku raina mahaifanku, kada ku mai da mahaifanku ba su da kima saboda kuna da wadata ba su da wadata, ko saboda kuna da ilimi ba su da ilimi, ko saboda kuna da shugabanci ba su da shugabanci. Ku yi ma mahaifanku da'a yana daga cikin a'malis salihat, shine wabil walidaini ihsana. Bayan cewa la ta'budu illa Allah, kada ku bauta ma kowa sai Allah, shine mataki na farko. Sannan sai yi ma iyaye da'a. Wa dhil qurba, sannan ku kyautata ga ainihin makusantanku, alqaraba, waɗanda kuke dangantaka, a tsafin alal walidai, an adafin shi akan walidai, daga iyaye sai yan uwa. Wal yatama, sannan ku kyautata ma marayu waɗanda ubanninsu suka mutu suna ƙananan yara, wal masakina, da miskinai marasa wadata. Sai Allah jimlaci sai ya ce wa qulu lin-nasi husna, ku faɗi magana mai kyawu ga mutane, qaulan husna, qaulan hasana, magana mai kyawu, min al'amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, na daga umarni da aikin alkhairi da hani ga abin da shari'a ta hana. Kada ku gaji, kada ku kasa, ku sa a aikata alkhairi, ku hana a aikata sharri, ko da kuma wasu na zunɗen ku, ko da wasu na zagin ku, ko da wasu na aibata ku. Dama haka nan mai faɗa ga aikin alkhairi haka ya gada, a zagayi a gaya mai maganar da ba daidai ba, wanda ma bai isa ba ya gaya mai. Wannan kenan. Wasidiq fi sha'ani Muhammad, da gaskata al'amarin Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wa rifqi bihim, da tausaya ma ainihin mutane waɗanda shari'a ta ce a tausaya mawa, a bi su a hankali, a tausaya masu. Wannan shine. To kuma sai Allah ya ba da umarni gaba ɗaya cewa aqimus salata wa atuz zakata, kuma ku tsaida sallah kuma ku bayar da zakka. Ay ma farada alaikum min fi millatikum, abin da aka farlanta muku a cikin tafarkin ku na addinin musulunci, ku tsaida sallah, ku ba da zakka. Wannan kenan. Faqabiltum zalika, kuma ku karɓi wannan. Summa tawallaitum, sannan kuma kuka juya, a'radtum, kuka juya anil wafa'i bihi, kuka ki cika wannan alƙawarin da aka yi tsakaninku da Allah. Fihi iltifatun anil ghaiba wal muradu aba'uhum, ana nihin ubanninsu suka juya suka ƙi yin abin da Allah ya ce, illa qalilan minkum, sai yan kaɗan daga cikin ku. Wa antum mu'riduna, ku masu bijire ma Allah ne, masu bijire ma anhu akan dokokin Allah ne, ka aba'ikum, kamar yadda ubanninku suka bijire, kuma sai ga ku kun samu kanku cikin bijirewa irin ta ubanninku. Wannan abin yana daga cikin saba alƙawarin da ya sanya Allah ya la'anci bani Isra'ila. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam.
على لسان وعيسى
Me ya sanya?
كانوا لا
Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu bi'sa ma kanu yaf'alun.
بئس ما كانوا يفعلون.
Shi ya sanya Allah ya tsine masa akan harshen Annabi Dawud alaihi salam. Allah ya ce a yi, su ce ba su yi. Akwai hatsari. Kai da baba Isra'ile ba ne ba, to kai wane ne yanzu kai? In ka kalli girmama wadda Allah ya yi maka, sai ka ce kana cikin milla muhammadiyya, kana cikin tafarki na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kuma Allah ruha maka asiri yayi, Allah taimakon ka yayi.
Isra'ilawa ubanninsu ne annabawa, suka ƙi ma Allah ɗa'a, Allah ya tsine masu. Lu'inal ladina kafaru min bani Isra'ila. Kun gani, bani Isra'ila ubanninsu annabawa ne, akwai annabawan bani Isra'ila suna da yawa, amma zaman su jikokin annabawa na Isra'ilawa bai hana Allah ya tsine masu ba, saboda mi? Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, sun kasance ba su hanawa in ana aikata abin da shari'a Allah ba ta so. To su jikokin annabawa ne min bani Isra'ila, kai kuma jikan wane ne? In ka tafi can sama kila ka ce in ka an ɗauko ta da nisa ka ce kai jikan annabi Adam ne, ko in an taho tsakiya ka ce kai jikan annabi Nuhu ne. Tahiya mai nisa, su kusa kusa uban wannan sai a ce wannan jikokin wane ne, wannan jikokin wane ne. Kai kuma in za a yi tahiya ta tsakiya sai a ce ku jikokin maguzawa ne. Amma Allah ya rufa maku asiri, ya lulluɓe ku da rahamar shi, ya mai da ku ku ne musulmai, ubanninku na kusa-kusa musulmai. Domin wannan kalmar za ku ji kamar ta yi nauyi in ce jikokin maguzawa. Duk wanda ya san tarihi na ƙabilar da muke ciki, shekara 200 kaɗai za ka ɗiba, ba 2000 ba, 200 kaɗai baya, za ka ga su ciwake ne da rano da sauransu. Haka yake, ko ma ka yadda ko baka yadda ba. Yanzu ne Allah ya rufa mu asiri, ya lulluɓe mu da rahamar shi, ya ba mu alqur'ani, ya ba mu sunnan manzo sallallahu alaihi wa sallama, ya yi mu musulmi, ya yi mu musulmi, ya mai da mu musulmai, muka zama mutane waɗanda ke biye da tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Domin ya rage mu yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya. Yi ma Allah godiya shine yi mashi da'a. Ka nuna ka gode ma Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaga darajarka kuma. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. In kun gode in maku ƙari, in kuma kun yi ainihin butulci, azaba ta mai raɗaɗi ce. Nau'in butulcin da ke kanmu ne muke cikin azabar da muke ciki yanzu kuma. Irin nau'in butulcin da muka yi ne ya zama ainihin mun zama ba ruwanmu da dokokin Allah, muke makanmu dokoki irin yadda shugabanninmu suke ganin cewa suke da idon gani, ba littafin Allah suke gani ba, amma suke da tunanin da za su yi lissafi, amma ba tunanin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ban masu ba. Kuma abin bakin ciki irin na shugabanninmu na nan ƙasai da irin na shugabannin Afirka baki ɗaya shine bayan sun ƙi yadda da tsarin da Allah ya ba su, sun ma kansu tsari da kansu, kuma ba su iya bin tsarin da suka yi ma kansu da kansu. Kuma shi kansu tsarin wanda suka yi ma kansu ba su iya yin shi, ba su iya bin shi, ya koma kamar na masu rahabaniyanci da ainihin mi rahabaniya ibtada'uha. Rahabaniyanci dama Allah ce su suka kirkire abin su, fa ma ra'auha haqqa ri'ayatiha, suka kirkire abin da kansu kuma ba su iya kiyaye shi. Kamar yadda yanzu muka yi tsarin rayuwa da kanmu ƙarƙashin constitution kuma ba mu bin shi, domin constitution ɗin Nigeria bai ce ai sata ba. Ko akwai inda ya ce ai sata? Ba inda ya ce ai sata. Constitution ɗin Nigeria bai tanaji shugabanni na cikin jin daɗi, talakawa na cikin wahala ba. Babu inda wannan yake. Bai tanadi fasin da kuɗin jama'a ba tsakanin manya kaɗai, matalakawa na cikin buka akuba. Wannan abin sauka daga hanya ne, shi ya kai mu ga halin da muke ciki. Shi ya sanya Allah subhanahu wa ta'ala yake ba bani Isra'ila ƙa'idoji na rayuwa, in sun kiyaye su zauna lafiya. Shi yasa Allah ce summa tawallaitum, sannan kuka juya kuka ba da baya, illa qalilan minkum, sai yan kaɗan daga cikin ku, wa antum mu'ridun, kuna masu bijirewa, ka aba'ikum, kamar ubanninku. Allah maɗaukaki ya sake cewa:
وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون.
Kaga ayoyin in ka bi su suna magana kan bani Isra'ila, amma da ka dawo Nijeriya, musamman mu cikin mu ɗan arewacin Nijeriya, haka kamar da mu ake kai tsaye. Allah Maɗaukaki ya ce wa iz akanna mithaqakum, ku Kuma tuna lokacin da muka riƙi alƙawarinku, wa qulna, muka ce maku, la tusfikuna dima'akum, kada ku riƙa zubar da jinanenku. Yanzu muna zubar da jinanen kanmu da kanmu ko ba mu zubarwa?
Ana zuba.
Allah ya ce la tusfikuna dima'akum, kada ku zubar da jinanenku, tariquna ha bi qatali ba'dukum ba'da, kada ku riƙa zubda jini sashen kuna na kashe sashi. Wala tukhriju anfusakum min diyarikum, kada ku fitar da ƴan uwanku daga gidajensu. Nan cikin masallacin akwai waɗanda aka fito daga gidajensu, ko ba aikin da muke yi kenan ba yanzu? La tukhriju anfusakum, la tukhriju menene?
Min diyarikum.
La tukhriju anfusakum min diyarikum, kada ku fitar da kawunan ku daga gidajenku. Wasu su kori wasu gidajen su zama kango. Me ake yi yanzu? Allah madaukake ce kada ku yi wannan. La yakhruju ba'dukum ba'dan min darihi, kada wani daga cikin ku ya hidda wani daga cikin gidan shi. Summa aqarartum, sannan ku karɓi wannan. Qabiltum zalikal mithaq, ku karɓi wannan alƙawarin, kuka ce kun yadda ku mutanen Allah ne. Wa antum tashhaduna, alhali kuna shaida ala anfusikum akan kawunan ku. Fa'alahu aba'ukum, ubanninku suka aikata wannan. Wa antum raditum bi fi'lihim, kuma kun yadda da irin aikin da suka aikata. Wattaba'tum aba atharahum, kuma kun bi sawunsu akan irin aikin da suka yi. Shi ya sanya sai Allah ya maye maku da musiba, kuka rasa ta inda musibar ta fito, alhali min indi anfusikum, daga kawunan ku take. Duk abin da Allah ke hidi wa bani Isra'ila yanzu ya tabbata ga mu musulmai, musamman Hausawa na arewa, tsakanin mu yamu yamu, mu kashe kanmu, mu hidda kanmu daga gidajenmu, mu zalunci kanmu, mu aikata ba daidai ba akan kawunan mu da kanmu. Ba wani bako ke zuwa ya kashe mu ba. Allah Maɗaukaki ya ce,
ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما يعملون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya sake ce ma bani Isra'ila, duk da aka karanta ayai kai tsaye Qur'anin ya sauka, wannan kalmomin, wannan ayoyin sun sauka akan bani Isra'ila, amma ka ɗauko su ka ɗora su kan abin da ke faruwa cikin mu yanzu kaga ba su zama. Allah Maɗaukaki ya ce summa antum ha'ula'i, sa'an nan kuma ku ya ku waɗannan mutane, taqtuluna anfusakum, kuka zo kuna kashe kawunan ku da kanku. Ba a yin haka nan cikin mu ko ana yi? Bi qatali ba'dukum ba'da, sashen kuna kasa shafi. Wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim, kuma kuna fitar da wani ɓangare daga cikin ku daga gidajensu. Tazaharuna alaihim, kuna yin taron dangi ku taimaki juna akan ainihin hidda su daga cikin gidajensu. Yana faruwa ko bai faruwa? Tazaharuna kana iya karanta shi bi takhfifi, tazaharun ala hasbi tata'awanu, ala hasbi ta'i fil asali wa quri'a, kuma ana karanta bi tashdidi tazaharuna kamar yadda malam ya karanta. Ai da tata'awanuna, kuna taimakon juna alaihim akan su, bi hulafa'ikum, da abokan tarayya ku wanda kuke ainihin kulla kawance min al-arab, daga larabawa. Hali kaunikum mutalabbithina bil ism, halin kasancewa ku kuna cuɗanya da sabo, bil ma'asiyati, da sabo. Me sabo? Kuna shan giya, kuna caca, kuna zina. Me yake faruwa a yanzu? Ba a shaye-shaye, masu kashe juna ɗin ba su shan giya. Mutalabbisina bil ismi, masu cuɗanya da ainihin zunubi, sabo, wal udwan, da zalunci.
Wa in ya'tukum usara, idan kamammu sun zo maku, tufaduhum, kuna fansarsu, ai tanqizuhum, kuna ainihin yantar da su, min al'asari, daga kamu, bil mali, ku ba da kuɗi ku fanshe su, aw ghairihi, ko makamancin wannan. Wa huwa mimma ahada ilaihim, yana daga cikin abin da aka yi alƙawari da su. Allah maɗaukaki ya ce sannan kuma wa huwa muharramun alaikum ikrajuhum, hitar da su kuma wannan aikin haramtacce ne, Allah ya haramta muku su. Allah ya haramta muku hidda su daga gidajensu. Dan me kuke hidda su? Ai kama harrama tarkul fida, kamar yadda Allah ya haramta muku kada ku bar su cikin rashin yanci, ku fanshe su. Wa kanat quraizatu, qabilar Quraiza, min al-yahud, daga Yahudawa, halaful aus, sun kulla kawancen taron kawance na ainihin abokan taron dangi da su da aus min al-arab, daga Larabawa. Wan Nadir, banu Nadir kuma min al-yahud, daga Yahudawa, halaful Khazraj, su kuma sun kulla kawance da Khazraj min al-arab, daga Larabawa. Ku lura da wannan kawance guda biyu. Waɗannan Quraizata Yahudawa ne, sun kulla kawance da su da Larabawa waɗanda ake ce ma Aus. Su kuma banin Nadir su ma Yahudawa ne, su kuma sun kulla ƙawance da Larabawa wanda ake ce ma Khazraj. Saboda haka ga Yahudawa na kulla ƙawance da Larabawa, suna yaƙan Larabawa. Ga Larabawa sun kulla ƙawance da Yahudawa kuma suna yaƙan Larabawa su kuma. Allah subhanahu wa ta'ala ya kuma haramta musu wannan. Fa kana kullu fariqun yuqatilu khulafa'ahu wa yakhribu diyarahum wa yakhrijuhum, sai ya zama kowane ɓangare suna iya taruwa da su da ainihin abokan ƙawancensu su yaƙi ɗan uwansu na ainihin ƙabila, kuma su rushe gidan shi ko su hitar da shi daga gidan shi. Fa idza asaru, idan an kama su, faduhum, sai su yantar da su, su an so fansa su ce ai ƴan uwanmu ne na ƙabila, amma kuma da su ake kashe su. Wa kanu idza su'ilu, in an tambaye su, lima tuqatilunahum wa tufaduhum ko wa tafduhum wa tafdunahum, dan me kuke ya kasu ku kashe su, kuma in an kama su sai ku an so su? Qalu, sai su ce umirna bil fida, an umurce mu da in an kama su mu fanso su. Fa yuqalu lahum, sai a ce musu, fa lima tuqatilunahum, to dan me kuke kashe su kuma ga su ƴan uwanku? Fa yaquluna, sai su ce haya'an an yastadilla khulafa'una, muna jin kunya abukan kawancen mu su ji kunya, da abukan kawancen mu su ji kunya, gara mu kashe ƴan uwanmu. Qala ta'ala, sai Allah madaukake ya ce afatu'minuna bi ba'dil kitabi, shin kuna yin imani ne da wani ɓangare na littafin na Allah? Wa huwa al-fida' shine fansa. Wa takfuruna bi ba'din, kuna butulce ma wani ɓangare ku kafirce mashi. Wa huwa tarkul qital, shine an ce ku ba kashe su kuna kashe su. Wala ikhraj, an ce ku ba hidda su gidajen su kuna hidda su. Wal muzahara, an hana ku yi kawance da wasu wanda ba ku ba dan ku yaƙi yan uwanku, kuna ta yi. Wa ma jaza'u man yaf'alu zalika minkum, to me ya sakamako na wanda ke aikata wannan daga cikin ku? Bai da wani sakamako illa khizyun, face wulaƙanci, wulaƙanta, hawanin wulaƙanci, wa zillin, da ƙasƙanci, fil hayatid dunya, tun nan cikin rayuwar duniya. Wa qad ukhidhu bi qatl Quraizata, kuma an kama su ta hanyar kashe Quraiza da akai, wa nafai Nadir, da koran banin Nadir da akai, ila Sham, zuwa Sham, wa darbul jizya, da kafa masa jizya, sun zama bayi. Wa yawmal qiyamati yuraduna ila azab, ila ashaddil azab, sannan kuma ranar kiyama za a mai da su cikin mafi tsananin azaba, shi yafi sharri. Ranar kiyama za su shiga wuta. Wa man lahu bi ghafilin, Allah bai da rafkana, Allah bai fangima, bai faganniya, ya san komi kuma cikin natsuwa yake komi. Kullu yawmin huwa fi sha'ani, ko da yaushe cikin gudanarwa yake ta natsuwa. Wa man lahu bi ghafilin amma ta'malun, daga abin da suke aikatawa Allah yana sane. Duk abin da mutum ke yi Allah ya sani. Kun ga wannan kes din bai da bambanci da halin da muke ciki yanzu. Banu Isra'ila ake magana da su, kuma magana ta yi daidai da halin da muke ciki yanzu. Babu tausayin kanmu, mu kashe kanmu, mu hidda ƴan uwanmu daga gidajensu, a yi munafici da mu, a cuci ƴan uwanmu. Duk wannan abin ba wanda Allah bai sani ba. Duk yadda ka shiga aka yi kulle-kulle da kai cikin gida ko cikin daji ko cikin ofis ko cikin masallaci ma ne, duk abin da kuka kulla Allah ya sani. Allah bai da rafkana. Ma yakunu min najwa thalathatun illa huwa rabi'uhum, wala khamsatun illa huwa sadisuhum, wala adna min zalika wala akthara illa huwa ma'ahum. Sannan mi aina ma Kanu duk inda suka kasance, sannan kuma summa yunabbi'uhum, sannan Allah zai ba su labari bima amilu, da abin da suka aikata.
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل
Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Kada ku ɗauka Allah yana da rafkana daga abin da azzalumai ke aikatawa. Innama yu'akhiruhum, sai dai yana jinkirta musu ne, liyawmin tashkhasu fihi al-absar, ga wata rana wadda idanuwa ke yin tulu-tulu, suna hitowa suna zara idanuwa saboda matsala ta taso kuma ba ta da magani.
تشخص فيه
Domin ranar kiyama wuta ce mutum zai gani zahiri gaban ainihin inda zai tashi, ko ina ya ga wuta ce, babu makawa. Aikin shi na nuna cewa shi dan wuta ne, kuma ba mai iya canza mai aikin, tunda shi ya zaɓan makan shi abin da ya aikata. Yaushe ne ake neman gyaranta? Ana cikin duniya da hankalinka da rayuwarka, baka mutu ba, sannan kake neman shiri da wanda ya halitta ka, shi ya halitta ka, shi ya halitta iyayenka, kuma baka da makoma sai ka koma wurin shi. Innahu ala raja'ihi laqadir, Allah mai iko ne akan ya mai da kai gurin shi. Saboda haka nan yi ma Allah biyayya shine zama lahiya. Ɗaukar son ganin dama a rayu akan ta ba abin da yake haihuwa sai nadama, ranar da nadama ba ta da amfani. Allah Maɗaukaki ya sake cewa:
أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون.
Allah Maɗaukaki ya hidi dalilin da yasa suke yin wannan aikin. Bayan ya hidi su wane ne, su ce ula'ika allazina ishtaraw al-hayata ad-dunya bil akhirah, waɗannan su ne waɗanda suka sayi rayuwar duniya suka ba da lahira, suka zaɓi duniya suka saki lahira. Bi an asaruha alaiha, sun ba duniya tasiri akan lahira, sun yadda da kunyar duniya gara ta lahira, sun zaɓi haka. Fala yukaffafu anhum al'azab, Allah ce ba a sassafta azaba a kansu, wala hum yansaruna, kuma ba su da mataimakin da zai taimaka musu, ba a taimaka musu. Yamna'una minhu, ba a hana su shiga cikin azaba ranar kiyama. Sannan sai Allah ya maida magana akan Annabi Musa alaihi salam, annabin bani Isra'ila ɗin kansu.
ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wala qad atayna Musa alkitaba, kuma lalle ne haƙiƙa mun ba Annabi Musa littafin Taurat, littafin at-Taura, wa qaffayna min ba'dihi bir rusul, sannan muka biyo bayan Annabi Musa da wasu manzanni. Allah ya taho da manzanni wasu bayan wasu bayan Annabi Musa ya taho. Ay atba'na rasulan fi athari rasulin, muka biyo da manzo bayan wani manzon, in wannan ya wuce wannan ya taho. Wa hum, malam yayi ƙoƙarin lissafa wasu daga cikin manzannin da Allah ya taho da su bayan Annabi Musa alaihi salam. Yace na farko akwai Yusha, akwai Yusha wa Shamuil, akwai Shamuil, wa Shamun da Shamun, wa Dawud wa Sulaiman, da Annabi Dawud da Annabi Sulaiman wanda suka yi zamani guda, ɗa da uba, wa Sha'aya wa Armiya, da Sha'aya da Armiya, wa Uzairu da Uzairu, wa Hizqil da Hizqil, wa Ilyas da Ilyas, wa Yasa da Alyasa, wa Yunus da Yunus, wa Zakariya da Zakariya, wa Yahaya da Yahaya, wa ghairihim alaihim salam, da wasu ma manzannin, amincin Allah ya tabbata gare su. Summa Isa ibn Maryam alaihi salam, sannan Isa dan Maryam ya taho, amincin Allah ya tabbata gare shi. Wa muddatu ma baina Musa wa Isa, mudda da ta taho tsakanin Annabi Musa da Isa, 1900 sana wa 25, shekaru 1925. Zakarahu Suyuti fi Tahbir, malam Suyuti ya ambata wannan, Malam Abubakar kuma shi ma ya rubuto. Allah maɗaukaki ya ce wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinat, mun ba Isa dan Maryam kuma Bayyanannun almu'jizati, mu'jizoji, ka ihya'il mauta, kamar rayar da matattu, wa ibra'il akma, da warkar da wanda ke da ainihin cuta ta kurunta, wal abras, da wanda ke da cuta ta kuturta. Wa ayyadnahu, Allah ya ce kuma muka karfafe shi, qawwainahu, muka karfafe Annabi Musa alaihi salam bi ruhil qudus, da rai mai tsarki. Allah ya hada shi da wa huwa Jibril, shine Jibril alaihi salam, li taharatihi, saboda tsarkin shi ake ce mai rai mai tsarki. Yasiru ma'ahu, yana tafiya tare da Annabi Isa alaihi salam, haisu sara, duk inda ya nufa. Falam tastaqimu, wannan bai sa kun tsayu ba, bai sa kun zama ainihin cikin hanyar da ake so ba. Allah ya ce afa kullama ja'akum rasulun bima la tahawa anfusukum, shin ashe kun kasance duk lokacin da wani manzo ya zo muku da abin da ranku bai so, la tuhibbu, ranku bai so, min alhaqi, na gaskiya, istakbartum, sai ku girman kai, takabbartum an ittiba'ihi, sai ku girman kai ku kibin shi. Fa fariqan kazzabtum, wasu daga cikin annabawan kun ƙaryata su, ka Isa alaihi salam. Wa fariqan taqtuluna, wasu ɓangaren kuma kuna kashewa na annabawa. Al-mudari li hikayati al-hal al-madiya, an hide shi da fi'ili mudari, taqtulun, kuna kashewa, dan a ba da labarin abin da ya wuce. Ai qataltum, kun kashe wasu, ka Zakariya wa Yahaya, kamar Zakariya da Yahaya. Fastakbartum kullama ja'akum rasulun, kun yi girman kai duk lokacin da wani manzo ya zo maku. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya masa halin da suke ciki na aikata abin da ba daidai ba ne ba. Wa tawsitil hamza bainal ma'tuhu wal ma'tuhu alaihi li ajli tawbihihim, dan a urusta su akai wannan adafin akan wannan sigai. Ala taqibihim an-na'am, akan ainihin biyo bayan ni'ima Allah da suka yi, allati adattaha alaihim, wadda Allah ya tanade ta ko ya lissafa ta dan su, istikbarihim almazkur, sun biyo bayan ni'imai da wannan ainihin girman kan wanda aka ambata wanda suka yi. Maimakon in Allah ya maka ni'ima kai ma Allah biyayya, Allah ya baka kaza, ka aikata abin da za ka yi ma Allah godiya na ibada, shi ake yi, shi ne kuma nuna ma Allah godiya, kuma sai Allah ya maka ƙari na alheri. Amma da Allah ya maka ni'ima sai ka biyo ba da girman kai, sai ka biyo ba da saƙo, to ka shiga cikin in kafartum inna azabi la shadid, in kun butulce azaba ta mai tsanani ne. La in shakartum, in kun yi godiya kun yi ma Allah da'a, la azidannakum, Allah ce zan maku ƙari. Wala in kafartum, in kun yi butulci, Allah ya ni'imta ku kuma Allah butulci, Allah ce inna azabi la shadid, lalle azaba ta mai tsanani ce. Shi sanya kullum mu ɗora rayuwarmu kan karantarwa Alƙur'ani mai girma. In Allah ya ce mamu ga yadda za a yi, to mu yi haka mu zauna lafiya. In Allah ya ce ga yadda za a yi, in muka ƙi kuma matsala ke biyo bayan wannan, kuma ba mu da maganin wannan matsalai. Mun raina koyarwar musulunci, mun raina ƙa'idoji na Alƙur'ani mai girma, mun yadda cewa tsarin Turawa shi ya fi dacewa da wannan zamanin. Shi ya sanya har shugabanninmu suka allantar da Turawa, suka ɗauka Turawa su ne iyayen gijinsu. Wannan shi yasa muke cikin wannan mummunan matsalai wadda mun kasa gane mahita a gare ta har yau. Kuma komawa ga Allah da zikirin Allah shine maganin wannan abu, da yi ma Allah biyayya subhanahu wa ta'ala. Wannan kenan. Mine ne gaba? Wa qalu, a karanta? Wa qalu qulubuna ghuluf. Yahudawa sun faɗa, al-yahudu sun faɗa, lin nabi, ga annabi, istihza'an, dan izgilanci, qulubuna ghuluf, zukatan mu rihe suke, ay mabshatin bi aqtiyya, an rihe su da wani abu rihi, fala ta ayama ma taqul, ba zukatan mu ba su gane abin da kake faɗa. Qala ta'ala, Allah maɗaukaki ce, bal la'anahum Allah, ba haka ba ne, Allah da ya tsine masu, abadahum, ya nisanta su, an rahmatihi, daga rahamashi, wa khazalahum, ya tozartar da su, anil qabul, daga karɓar gaskiya. Me yasa wannan ya faru? Bi kufrihim, saboda kafircin su. Walaysa adamu qabulihim li khalalin fi qulubihim, wannan rashin karɓai ba wani ciwo ba ne, wani toshiya bace ga kunnen su, a'a, rashin yin biyayya ga Allah ne. Fa qalilan ma yu'minun, to kadan ne ma daga cikin suke yin imani. Ai imanuhum qalilan jiddan, imanin su dan kadan ne ƙwarai. Allah maɗaukaki ya sake cewa walamma ja'ahum kitabun, so za a kira sallah.